Abdullahi Bala, ɗan shekara 23, yana zaune a ƙauyen Bakai da ke ƙaramar hukumar Kankara. Ya samu matsala da matarsa, ta yi yaji ta tafi gidan iyayenta tun watan Fabrairu, wajen wata 3 kenan ko 4. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya matar shi ta dawo, ba ta dawo ba. Shi ne ya je ya gayyaci wani ɗan ta'adda ɓarawon daji, ya tafi da shi suka je gidan iyaye, gidan surukansa, inda kuma shi wannan ɗan ta'adda ya razana su waɗannan iyaye cewa lallai ita wannan yarinya in bata dawo ba zai zo ya ɗebi mutanen gida. Saboda haka hankali ya tashi, sannan suka zo suka yi rahoto. Lokacin da muke gudanar da bincike, ya amsa, ya yi bayanin cewa eh, da gaske ya kira wani Baɗori, shine suka zo da shi ya yi wannan ikirari cewa zai sace matar ko wasu daga cikin 'yan gidan. Ka yi bayani, ya sunanka?
Sunana Abdullahi Bala Ɓak.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 23.
23. A ina kake da zama?
A Ɓakkai.
Bakai.
Eh.
Me ya faru?
Mun samu matsala ni da matata dalilin na hana ta zuwa biki ta tafi biki. Daga nan da ta tafi ba ta dawo ba. Na yi bakin ƙoƙari na ba ta dawo ba.
Eh.
Shi ne muka tafi da wannan Bodori.
Bodori.
Wajen biko da shi.
To sai aka yaya?
Sai ya ce masu to ta dawo yarinyar nan, in ba ta dawo ba zai ɗauke ta.
Da bindiga ya je?
A'a.
Wane ne shi wannan Baɗori ne kun?
Waye Bodori?
Ɗan Fulani ne.
Bafulatani ne?
Eh.
Ɓarawon daji ne?
Ranka ya daɗe, shi ne dai ban sani ba.
A haka ne mana, tun da ya ce zai ɗauke ta, in ba ɓarawon daji ba wa yake ɗaukan mutane? Tambayar ka nake.
To ranka ya daɗe, ni dai ban san, haɗa ni dai aka yi da shi.
Waye ya haɗa ka da shi?
Musa.
Ya ce ku je da shi?
Eh.
Nawa ka ba shi?
Ban ba shi ba, ban ba shi kuɗi ba.
Haka nan ya maka free of charge. Abokinka ne ai.
Ba abokina ba ne
A ai su surukanka sun faɗa wa 'yan sanda cewa kai informer ɗinsu ne, kana ba su labari.
A ni ba abokinsu ba ne ranka ya daɗe.
Kana hulɗa da su.
Mun hulɗa da su.
A to in ba ka hulɗa da ɓarawon daji haka gayyato shi ka ce zo ya saci
Ai ba gayyato shi ne ba ranka ya daɗe.
A ba da kai kuka je ba?
Da ni muka je.
To kuma ka nuna masa gidan? Ko baka nuna masa gidan ba?
Tare da ni muka je.
To.
Ya aka yi ka san shi?
Haɗa ni aka yi, wani abokin wasa na haɗa ni da shi da yake mun taɓa yin abun nan.
Da ya je gidan me ya ce?
Shi ya taɓa yin aure.
Da ya je gidan me ya ce musu?
Da ya je? Farko ya ce musu da Allah su yi haƙuri. Yarinyar nan ta dawo. Sai suka ce ba laifinsu ba ne. Su ma. Laifin yayanta ne ya hana ta ta dawo. To shi kenan, ana haka nan, ana haka nan, sai na je gurin shi, sai na ce da Allah ya haƙuri. In wani laifi na yi, a yi haƙuri a haƙi gaba don Allah. A yi haƙuri yarinyar nan ta koma. In kuma sakinta ne ake so in yi.
Me yasa ka ɗauki ɓarawon daji ka kai musu don ya musu barazana?
To ranka ya daɗe, wancan ne da ya yi haka, ya haɗa ni da haka, da wancan ɗin.
Ya ce ku je a yi hakan?
Eh, da matar shi ta dawo da ta yi yaji.
Shi ma ya taɓa yi musu haka?
Shi ne ya ce ta je ta dawo. Ya sa ta dawo. Ya ce ta dawo, eh.
Shi Bodori. Shi ya sa kai ma yanzu da taka ta tafi aka ce ka yi amfani da Bodori.
Ya ce ba?
Eh, shi ya ce ma ka je ka samo Bodori.
A'a, ba an samo shi ba.
To ya haɗa ka da shi.
Yauwa, eh.
Kuma Bodori da ya je yanzu kai naka ba a yi nasara ba.
Eh.
To yanzu me za ka ce? Abin da aka yi an kyauta a ce za a yi kidnapping kawai don an yi yaji?
A'a.
To.
Sai na ce a yi
Sana'ar me kake yi?
A wannan ƙwadago. Leburanci.
A ina kake leburanci?
A nan gida ina yi. Ina yi kuma a Abuja.
Kuma kana zuwa cikin daji wurin Fulani?
A'a, ban zuwa.
A to ba gashi ba kana hulɗa da 'yan fashin daji. Ka je ka zauna.
Ni